الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna karanta muku gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu na farko, muna roƙon dukkanin malamanmu na ahli sunna da ke Kano State da cewa da Allah su yi haƙuri a kai zukata nesa, kuma a ɗan ba da lokaci a samu a gama zaɓuɓɓukan da ake ciki a Najeriya. Shi kuma wanda ya kalaman ɓatanci ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙyacewa akan mugun nufin shi na barazanar rayuwar ahli sunnan Kano, to muna sanar da shi cewa ba yana faɗa ne da malaman ahli sunna na Kano ba, bal yana faɗa ne da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma faɗa da dukkanin sahabbai radiyallahu anhum, yana kuma faɗa da mu gabaki ɗaya, bal ana ba a Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, kuma a Afirka, a cikin duniya gaba ɗaya. Don haka dukkan wani ɗan siyasar Najeriya ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani mai kuɗi ko wani wawa wanda ke fitowa yana cin zarafin addini, to ya sani ba yana faɗa da mutanen Kano ba ne, yana faɗa da mu ne gabaki ɗaya. Kuma duk abin da ya samu malami ɗaya na sunna a Kano, to yana da hannu ciki, domin cikin maganganun shi ya nuna cewa zai ɗauka musu mataki da zai iya. Don haka a ci gaba da yi mishi addu'a ta ko'ina wannan domin 'yan siyasa akwai waɗanda ke son su kawo fitina a cikin zaɓen Najeriya domin su rikita ƙasarmu baki ɗaya. To kada su biye ma irin waɗannan mutane, a yi haƙuri a ƙara zaɓe, kuma a yi ƙur'ani da addu'a da masallaci ya isa abin madogara bisa ga dukkan wasu abubuwa da za a ɗauka. So da Allah da 'yan agaji da almajirai da sauran malamai, da Allah a kai zuciya nesa kuma a yi haƙuri. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, kuma ka tsare mu ga dukkanin wani shaiɗan ko shaiɗanun mutane na aljannu ko na mutane waɗanda suke so su kawo mana fitina a cikin Najeriya. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu cika da imani, ya gafarta mu waɗanda aka zubar da jinannansu ba bisa haƙƙi ba, irin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da kuma Sheikh Lawal Albani na Zaria da kuma Malam Ɗan Mai Shiya na Sokoto da manyan malaman da aka kashe Gamboru Ngala da Maiduguri da ƙasashe daban-daban cikin Najeriya.